Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ciwon idanuna kashi na 5. Sati na ɗaya a gidan Amina dawo tamkar 'yar gida dan sosai mun saba da su. Zuwan su Dubai ne last year ya sa ba mu haɗuwa. Shi ma aiki ya zo yi mijin nata na shekara 2 yana gamawa za su koma a cewar Ami, domin ita ba ta son zaman can, ta fi son zaman nan. Musamman ma da mami ta rasa hankalinta ya dawo Najeriya. Ƙauna da so duk sun gwada min dan ban da abinci wa sai godiya. Abu ɗaya ke ci min tuwa ƙwarya, ko cin abinci Fahad yake yi sai naga kaman Hamma ne. Gashi sai shige min yake, mutum ne mai son mutane, fara'a da kuma saukin kai. Haka zai ja mu ni da Fido mu yi yawo mu dawo gida, sannan duk fita sai ya dawo mana da kunshin leda. Ina matuƙar jin daɗin zaman gidan Ammi, sannan hankali na fara manta da duk wani abu da ke faruwa da ni. Haka zalika shakuwa ta shiga tsakanina da Fahad. Ko ciwon gwamnati sai na ajiye masa, haka zalika shi ma ko me ya samu sai ya ajiye min. Hankalin Abba mama ya kwanta sosai, a tunaninsa ba zan yi maraicin uwa ba, kuma hakan ne. Sai dai kuma a duk lokacin da na ga yadda Ammi take wasu Fido sai na tuna da mami ko Hamma. Nakan shiga toilet na yi kuka har sai kuka ya fita a raina, in rarrashi kaina, babu wanda ya sani. Har wata rana da Fahad ya shigo ya kira ni, kawai ya ji shi shekan kuka. Da sauri ya riƙa buga toilet din na buɗe ya ga yadda ido na ya kumbura yayi jawur. Tuni ya lallabo ni muka zauna akan kujeran ɗakin. Zira min ido yana jira na masa bayani, amma na kasa. Nan ma wani sabon kuka na fara yi don tuna min da Hamma da yayi. Zuciyata na ciwo, wani irin ƙaiƙayi nake ji a raina. Ina zan sa kaina na ji daɗi? Wayyo Allah na Hamma! Wayata na ciro da sauri na fara kiran namban shi, duk da na san ba ɗauka zai yi ba. Tunda na je kusan kullum sai na kira namban shi amma baya ɗauka. Na kira bugun farko ya ɗauka, a razana na tashi sannan na ce Hamma. Bai ce komai ba sai da na ƙara kiran sunansa Hamma. I thought na ce ki daina kira na. Ke wace irin mutum ce? Ji ne an fizge wayan. Juya da zan yi kawai naga Fahad ya karɓa, haka ya karɓa ya tika wayar da ƙasa. Tas! Ya fasa ta. Ido na yayi jawur tunda nake ban taɓa ganin shi a irin wannan yanayi ba. Na shiga uku, ba tare da ya kalle ni ba ya juya ya fice. Ni ko na tsuguna na tattara wayata sannan na koma ɗaki. Bakin ciki da takaici, wayata mai uban tsada ya kama ya fasa min, wallahi zai ga madarar rashin mutunci. Zuciyata ta ci gaba da yi min kuna, shi ko ban ƙara ganin sa ba a ranar. Bayan shekara ɗaya, lafiya aka ce uwar jiki, to haka ta kasance da ni, domin kuwa kwanciyar hankali na samu, na yi bulbul kwata-kwata ba na damuwa. Na so shiga makaranta don har transfer na nema amma ban samu ba, domin CGPA na ya sauka sosai. American University ɗinsu na cika, gashi kuma Architecture and Art Design shi ma almost shekara 5 ne. Ami ta ce min na bari kawai tunda mun kusa dawowa Najeriya, don haka sai dai na raka Ami shago, mu yi yawo mu ga duniya. Shakuwar da ke tsakanin da Fahad ya zama hatta abinci tare muke ci. Bana ci idan baya nan, idan ya fita aiki haka nake zama jugum, sai dai mu wuni muna chatting. Wani lokacin har Skype muke yi. Ni nake gyara masa ɗaki sannan ne masa wanki a mashin. Idan sun yi datti mu haɗa muka yi guga. Yayuna kuma mukan yi waya da su. Sai Hajiyati da Abba Mama duk hankalinsu ya kwanta ganin ina cikin kwanciyar hankali. A lokacin har na fara jin haushin kaina, me na gani a jikin Hamma? Idan kamanni ne gashi nan sak a jikin Fahad. Halayyar da nake nema a jikin namiji kuwa shi ma gashi nan. Sauƙin kai, kyauta, fara'a ga ilimin addini, domin Fahad har karatu yana ƙara min. Duk muna yi, to a haka na shaƙu da shi, shaƙuwan da yasa na kan yi sati 2 zuwa 3 ban tuna da Hamma Aliyu ba. Ga addu'o'i da Hajiyati da Abba Mama suka daɗe suna yi min. Hajiyati kamar sauka Alƙur'ani ta saka aka riƙa min, alhamdulillah na dawo asalin nadara ta mai cike da kwanciyar hankali. Sai kuma maraicin uwa shi ma duk ban yi sai ina tuna babu ita. Mijin Ami ya gama aikin da ya zo, don haka tuni muka tattaro muka dawo gida Najeriya. Gidansu na Bauchi ƙerarre ne wanda duk wanda zai wuce gidan dole ya juya ƙara ganin wannan gidan. Mun tarar da gidan tsaf-tsaf, ga mamaki na sai na ga Amara da wata dattijuwa 'yar gayu, daga gani ita ta haifi Amara. Na gaishe ta tana ta fara'a sosai, na ga sai barkwanci suke yi, abin ya ban mamaki sosai. Sun san juna ne? Sannan a ina suka san juna da su Ammi? Na kalli Fido na ce mata, me ya alakar su? Abin ya matuƙar bata dariya, don haka sai kawai ta ce, ki bincika da kanki zaki sani. Na yi mamakin ganin gidan domin ko kowa da ɗakinta, ni da Fido sai dai fannin mu ɗaya ne. Haka sauran yaran Ammi, kayan mu kawai muka ajiye amma gidan babu abin da babu. Sanin garin fiye da Fido ya sa muka fito da ita, na tambayi Ammi mota kuma ta bamu, akan za mu je Jifatu mu siyo abubuwan da muke buƙata, su toothbrush da sauransu. Sanye da abaya duk muka fito, mun yi matuƙar kyau idan aka cire kyan fatan mu da kuma kyalli da muke yi. Duk inda muka wuce sai an juyo an kalle mu. Muka shiga cikin Jifatu muka tsinci abubuwan da za mu yi amfani da su sannan muka fito muka dawo gida. Shigowar mota ta yayi daidai da lokacin shigowar motar shi, gabana ne ya tsinke ya faɗi. Haka kawai amma kuma murmushi ne a fuskata. Sauke gilas ɗin motar yayi ganin Fido yana murmushi, ita kuwa ta ce cousin. Annurin fuskata gaba ɗaya na ji ya ɗauke don sai a lokacin na tabbatar da cewa ba Fahad ba ne Hamma ne. Hannuna na rawa na dawo baya kaɗan, duk da gilas ɗin da ke ido na bai sa na gagara yi mishi kallon muzurai ba. Suka gaisa da Fido sannan ya juya ya ce daga ina?
Ta ce, "Mun je Jifatu ne mun yi sayayya." Kallo na yayi, amma jikina ya bani bai gane ni ba. Ko da ya gane ni ma, kaɗan daga aikin shi ya banza da ni. Ya ja ya wuce, ni ma na shige ciki ina shirin fakin motan. Ta ce, "Baki gane shi ba ne?" Na gane shi mana. Na ga kin share shi, ban da kes da shi. Mamaki ne ya ciko fuskarta, dan dai ta san cewa in ba mafarki take ba hotonsa ne nake damunta da shi, na ce ina son shi. Ta san tarihin soyayya ta da shi, ba wai bata sani ba ne. Gashi ina neman na raina mata hankali. Har dare ban ga Fahad ba, dama ni ma na gaji sosai, dan haka wanka ne na sako ƙasa gun Ummi tana gyara plate a dining. Na ce mata, "Ammi, me yadda alakar Fahad da Hamma?" Bata so na mata wannan tambayar ba, don haka ajiye cokalin hannunta ta yi sanan ta ce, "Nadira, ban so dawon mu ba saboda ki. Na yi iya ƙoƙari na haɗin su Fido da duk wani a cikin su ya faɗa miki wani abu dangane da Aliyu, tun daga halin da kika shiga a kansa. Don haka kawai ki yi haƙuri ki bar maganar nan, ki cire ranki a kan shi. Kin samu lafiya yanzu, hankalin kowa ya kwanta. Abu mama ma baya gari ne da kin gan shi yanzu, amma su Kamal ma suna tahowa, don haka ba na so ki tayar musu da hankali." Na gane me take nufi, don haka kawai na ce mata, "Wallahi Amina, haƙura da Hamma. Na daina san shi, ni yanzu ba ruwana, na miki alƙawarin ba za ki ji wani matsala a tattare da ni ba. Dan Allah ki faɗa min, kin ga yanzu na gan shi a waje kuma ban kula shi ba." Na san za ki yi mamakin kamanninsa. Kamanninsa da Fahad ya yi yawa. Duk da cewa ƙanin baban Fido ne, wannan kam kin sani, amma da Hamid Tofi wato mahaifin Aliyu da kuma baban Fido, Uncle Usman, da Fahad uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ma'ana dai a taƙaice Fahad yana matsayin baffa ga Aliyu. Tsananin mamaki ya kama ni, haba mana, dole mana. Kamannin ya yi yawa, a ce kuma mun yi zaman sama da shekara amma ba a taɓa faɗa min ba. Lalle ma Ammi sannan ta da ƙoƙari. Na girgiza kai cikin mamaki sannan na ce, "Ammi, da gaske karki damu, ni dai ba za ki ƙara jin wani abu daga gare ni ba." Ina gama faɗin haka na miƙe na koma ɗaki ina tsananin tunani, duk da cewa ina jin ɗarɗar a raina. A yanzu shaƙuwar da ne da Fahad ya fi ƙarfin tunanin mutum. A kashi 100 cikin soyayyar da nake yi wa Hamma, kashi 60 Fahad nake yi wa. Allah ya gani yanzu san da nake masa ba kamar da ba. Na manta da al'amuransa, godiya nake wa Allah da taimakon addu'a ƴan uwa ya sa yanzu ni kaina na huta. Damuwata da addu'ata shine tunda ina cikin kwanciyar hankali Allah ya sa na dawoma a haka, tunda ni bana iya control love life ɗina. Ashe ni kam Nadira ina tawa Allah na tashi. Tashin hankali, rikici da damuwa kuma na shigo cikin ta kenan. Karfe 9 na dare sai ya Kamal suka shigo cikin gidan, ina zaune da gyaɗa a hannuna ina barewa, da sauri na zubar akan kafet ɗin na rungumo shi. Ya Amir da ya Usman suna bayansa, duka rungumo su ne ina kukan murna. Ya Kamal har da ɗan ƙwallon shi shi ma. Muka zauna sai taɗi, a nan na tabbatar da yayuna sun yi kewata. Sama na hau na ɗauko akwatina guda ɗaya na ce zan bi su. Ammi abin mamaki ta ce, "Sai ina?" Ammi, za mu je mu yi kwana 2 da Fido don Allah Ammi. Fido da rawar jiki ta hau sama ta haɗo kayanta, ni ko tsabar rawar jiki fita ne na shiga mota ina jiran su su gama gaisa da Ammi. Na saka kayana a boot sannan na jingina jikin motan ina danna wayan hannuna. Hon aka yi a bakin gate ɗin, leƙa wanda zan yi na ga wata Benz ce take shigowa. Tsayawa ne dan na san ba zai wuce masu zuwa sanar da zuwa ba ne. Suka bubbuɗe ƙofar suka fito. Wasu tsofaffi ne guda biyu sai mai tukawa ban gane shi ba saboda kafar shi kawai fito da ita daga cikin motan. Na je na rusuna na gaishe su, suka amsa suna zolayata, duk da ban gane su ba amma su sun min farin sani. Har na juya zan gaida shi kawai annurin fuska ta ya ɗauke, gaba na ya tsinke ya faɗi, tuni na danne raina na ɓata rai sannan na koma cikin mota. Ganin sai sa suka nufe shi suka mimmiƙa masa hannu suka gaisa cikin mutunci, duk da na san gaisuwan bai kai zuci ba na ya Kamal, don idan akwai halittar da ya tsana to ya biyo bayan Aliyu. A cewarsa shine sanadi mami ta rasu da bai zo da wuri ba, sannan ni ma ciwukan da ne duk shine sanadi. Sauran siya Amir ne kawai suke kula sa. Ba ƙaramin danna zuciyata ne ba a gurin ganin yadda suke masa murmushi, yadda nake jin haushinsa, so nake kawai kowa ma ya daina kula sa. Na rasa dalilin jin haushinsa duk da cewa gabana yana faɗuwa idan na gan shi, bayan kuma tsoronsa da nake ji da ban sanya a kai ba, domin da ba na tsoronsa ko kaɗan. Bayan sun ƙaraso ne Fido ta sa kayanta da ke motan Siyana ne, dukka muka ɗore ciki sannan muka zauna. Tuni aka fara taɗi yaushe gamo, Fido kuwa ta gagara sakewa. Na lura ko ya Amir sai kallon da yake har dai muka isa. Ɗaki na tsaf-tsaf, ma'ana an gyara da suka ji na dawo. Allah sarki, duka masu aikin gidanmu sun halara suna jira, har da hawayensu da suka gani, ni ma sai da na ji kuka musamman da na tuna da mami. Ina share ƙwalla har muka kimtsa kayan mu tsaf. Daren ranar dai ba mu yi bacci ba sai taɗi da su Fido da ya Kamal. A nan ya Amir ya kira ni falon Abba Mama, na zauna ina kallon TV domin na lura magana mai muhimmanci zai min. "Yanzu ya zaki yi maganar school? Kin san dai farin kika yi, ki je tunda ana hutun second semester za a shiga first semester, ki je ki duba. And ki tabbata this time around you don't mess up, please, I beg you. Ki ajiye namiji a rayuwanki, ki yi karatu. Mazan ma in kin yi karatu sun fi mutunta ki. Namiji idan baki da ilimi he won't respect you kamar yadda idan kina da ilimi. Sannan ko aure kika yi ki duba rayuwa ki gani, komai na tafiya da zamani. A zamanin yanzu duk auren da zaki ga an ce mace mai ilimi da wacce bata da ilimi akwai bambanci. Namiji idan ya sake ki kina da ilimin ki ya san zaki je ki nema aiki. You have nothing to lose.
Amma wanda ya san ko ya sake ki zaki wulaƙanta ba zai damu ba. Kuma ki duba, mace mai ilimi ta fi daraja. Ki nemi ilimin addini da boko. I know duka kina ƙoƙari, amma ki ƙara. Sannan Abba mama ya biya muku haji, ke da Fido, yayi hakan ne don appreciation na riƙe ki da suka yi da gaskiya da amana. Za ku je ku yi aikin hajji ku dawo idan time yayi. Kafin ya ƙarasa ne sama na rungumo shi, shi kanshi yayi mamaki na saboda yanda nake dan tsoron shi fiye da sauran yayin nawa. Ina zubar da hawayen farin ciki, ban taɓa kawowa zan koma aikin hajji kusa ba tunda mun taɓa zuwa da mami. Allah sarki mami na. Sallama ta yi sannan na koma ɗaki. Ya Kamal na gani na ya ce, "Amir ya sanar da ke?" Ban amsa ba, na nufa kan Fido ina cewa, "Taho masoyiya ta Habibati, an biya mana aikin hajji, insha Allah za mu tafi." Oh, Fido ma murna take sosai tsabar farin ciki da nan sai bayan asuba muka yi bacci. Washe gari sai ƙarfe 2 muka tashi, karyawa muka yi sannan muka yi wanka muka ɗauko mukullin motata. Na yi kewarta sosai, ba mu nufi ko ina ba sai gidansa Ammati. Mun yi farin cikin ganin juna, sai a nan take ce min auren ta saura sati 2. Raina yayi matuƙar ɓaci domin kuwa bata faɗa min ba. Sai take ce min ai ta bari sai na dawo ne. Muka samu ta ma ajiye mana ashobe. Da ke sun saba da Fido a can, ganin juna ne ba su taɓa yi ba. Ta ajiye mana ashobe kyauta. Na ji farin cikin wannan labarin har raina har da ƙwallata. Hajiyanta ma ta ji daɗin ganina, Allah ya sa da mu za a yi, da zan yi farin ciki sosai. Fitowar mu take cewa Amara ta aiko kuɗinta don ma ashoben bata daɗe da fitarwa ba, don haka ko za mu samu mu kai mata. Ban so ba, sai dai kawai don kar amma ta yi tunanin akwai wani abu, tunda na gwada mata an zama ɗaya. A nan na karɓa ashoben guda uku na tuƙa muka nufi gidansa Amra. Babu komai a raina, ni dai kawai kunya nake ji kan na haɗu da hajiyansu. Hon ne muka shiga ciki, a falon ƙasa muka sami Amra, tsalle ta yi tana murnar ganina. Na kalle ta duk da na yi kewarta, amma na ɓoye mata saboda kar ta yi tunanin don yayanta ne. Ta ja ni muka hau saman, Fido na biye da mu a baya. Bayan gaisawa ta ce min, "Dama ina da magana da ki. Na san ko na miki magana a waya ba za ki yarda da batuna ba." Na kalle ta na ce, "Me ne?" Ta ciro wani album ta miƙo min haɗe da diary. Buɗe page ɗin farko na ga sunana. Da sauri ta rufe ta ce min, "Ba a nan ya kamata ki duba ba. Tafiya zaki da shi gida ki nutsu ki karanta." Na gyaɗa kai tare da cewa to. Muka sako ƙasa bayan mun miƙa mata ashoben. Duk na matsi na game, ina shiga motan text message ya shigo wayata. Buɗe wanda zan yi na ga Fahad ne ya turo kamar haka. "Nadra, tun ran da na fara ganin kika zamto wani sashi na rayuwata, sai dai abin ya dawo love triangle, ganin cewa wani kike so ba ni ba. Yasa na baki fili ki fito daga ƙangin da kike ciki tukunna. Alhamdulillah, na ga yanzu kin yi sanyi. Burina ya cika. Nadra, burina a yau na aure ki. Nadra, ina son ki." Jikina a sanye na yi murmushi sannan na buɗe diary don son ganin me a cikin page na biyu. Na duba, hotuna na ne suka zubo wanda nake makaranta, nake lectures na asibiti da dai sauransu. Sai kuma wani printed copy na rubutu. Sai na ga ashe text message ne na draft aka yi printing, alamu ana so a tura aka fasa, duk an yi printing ɗinsu. Na farko, "Nadra, I love you. Nadra, I'm sorry. Nadra, ba laifina ba ne. Nadra, ki yi haƙuri ki ƙara min lokaci. Ti amo, I love you in every language." Da sauri na ci gaba da karantawa domin na ruɗe. In buɗe bayan na ga Aliyu Hamid Tofi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sauran pages ɗin na buɗe, ai kuwa sai ga wani ɗan ƙaramin envelope. Ina buɗewa na ga zobe ya faɗo. Zoben mami ne da ta bani, na neme shi na rasa, ashe yana gunsa. Ƙwalla ke biyo min ƙasan idanu, na riƙo Fido na yi da ke gefe na ce, "Fido, Fido, kinga. Fido, dama yana suna ɓoye min yake yi. Fido, na shiga uku, na ji daɗi, inna lillahi Fido." Ɗaure fuska ta yi ta kwashe ta wurga baya sannan ta ce, "Me hakan? I thought mun wuce maganar wannan. Just because kin ga wannan messages ɗin doesn't mean he confessed. Ga mai son ki dan Allah, dan haka ki bar zancen wani can da bai san darajar ki ko ciwon ki ba." Shiru ne na gagara cewa komai domin tun da nake rabon da na ji farin ciki irin wannan tun da ran mami. Ganin ban da niyan tuƙa mu yasa ta karɓi motar ta ja mu har muka tafi, bata ƙara tanka min ba. Ni ko a duniyan Allah nan hankali na yayi bala'in tashi, na rasa ya zan yi. Har muka shiga gida ina makalar da takardun. Fahad kuma jin shiru ban yi reply ba yasa ya fara tunanin ko bana son sa ne. Dandanan hankalinsa ya tashi ya hau kiran wayata. A lokacin tsabar gigi cewa kasa ɗaukar wayar shi ne ina kallo. Cikin minti 15 sai gashi ya shigo gidan. AC ne a falon amma gumi ne yake fito min sai yaƙi nake yi. Ya kallon ya ƙura min ido, ni ma da na ga haka sai na juya kaina. Zama yayi dirshan ya kalli Fido sannan ya ce, "Me ya faru ne?" Jinjina gare ku 'yan tsakar gida. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan labari har mu kai ƙarshen sa. Kar ku manta ku yi subscribe ɗin tashar tsakar gida. Ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Mun gode da kasancewa ku a cikin tashar tsakar gida.